Gare ka abin da suke nema Allah ya sa a samu na bayani akan janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Tabbas wannan lungu, musamman wannan gurin, a shekara ana zaman maulidi sama da 15. Duk shekara aƙalla ne ina zuwa kusan guda biyar. Ana maulidin Sayyida Zahra, ana maulidin Imam Hassan, Imam Hussein, duka ana yi a wannan guri. Ana maulidin Shehu Tijjani, ana maulidin Sayyida Fatima, duka dai ana yi. Ana maulidin shugaba bila adadin a wannan guri, wannan ƙofar gida mai albarka. Insha Allah zan gabatar da malam ba tare da jan lokaci ba. Malam, tafaddal mashkur.
An daidaita ta? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, bayan haka ‘yan uwa musulmi, ahalin wannan unguwa mai albarka da ainihin wato gurguzun masoya, ina yi mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka wannan a farin farko godiya ta waje ba gare mu, gode wa Allah. Cikin karamcin Allah, kamar yadda ɗan uwa Saidi ya faɗa yanzu, kaga ikon Allah sai zama shekara ɗaya da kwana ɗaya a rabonmu da nan gurin. Ikon Allah kenan. To kwa shekara ɗaya da kwana ɗaya, Allah cikin baiwa da alfarmarsa ya yi mana alfarma muka rayu watannin nan 12. Malam, Allah ya maka alfarma ka rayu wata ɗaya ma daraja ce babba. Yanzu idan siyar da kwana ake, nawa za a siye shi? Eh, kamar yau ɗin nan wata rana ba Juma'a ba, a ce gobe duk wanda yake so ya je Asabar sai dai a yi ciniki ya biya kuɗin Asabar ɗin nan. Ka sai kwanan gobe, ka iya siyan minti 2? A duk kowa mutuwa zai mala. Tsadar aikin da za a yi na gobe in wani ne zai yi ba Allah ba, ya kake gani? To dama da yake shine Alladifu, idan abu ya ƙage gagiza a cikin tsada sai ya ce ya koma arha. Dama siffarsa kenan. Shine Arrahmanu aiko, shine Arrahim, shine mai jin kambayi. Yanzu iska, wai san tsadar iska mala? Ka shaƙi iska ka fitar ta awa ɗaya. Yanzu ka je asibiti ka ga in mutum ya kusa mutuwa za a ƙofa masa wani abu, ka ji kuɗin da za a kashe. Eh, wannan iskar. To mu yanzu kaga ba sai an ƙofa mana komai ba. Ka shaƙa ka fitar, baka wani ma bai taɓa tuna wannan ni'imar ba. Haka zai ta shi dai tunda ba shi da kuɗi to tashi hankali ya zo. Allah bai mar daidai ba tunda ba shi da ko sisi. Mala, ga ku ni'imomi suna nan bila adadin. Yanzu ka taɓa tuno ni'imar yawo ka goda wa Allah na bakinka? Yawun nan na nan, kowa yanzu ya buɗe bakinsa akwai yawu yana nan a kewaye a ciki, amma da ka buɗe bakin ba ganinsa za a yi ba, saboda sirantarsa ba da yawa ba ne aka sa shi wani gwargwado wanda in ya ƙaru baka da lafiya, in ya janye daga yadda yake mutuwa ta zo.
Kuma ka san ba daga cikin ka yake fitowa ba ko? Ko daga ina ne? Sai mun samu wani likitan ya mana bayani ta ina yawu yake fitowa a bakin ɗan adam. Wani dai nasa ya bushe bai awa biyu ba ya mutu. Yawun nan na baki. To ka gani imomin Allah ba su da iyaka. To Rabbul Izzati ya mana baye-baye iri-iri mala. Amma mafi girman baiwa shine da ya halicce mu isa damu da kamilin zaki. Eh, shine babban baiwa. Dama kana so ka sanya kake a gun Allah, ka duba a tsanaki ka ga da suwa Allah ya haɗa ka da ya halicce ka, a cikin suwa ya ajiye ka, wane ne ka zo ka jingina bayan ka da shi. To anan za ka gane kowa ya kai a gun Allah. Wani yana nan banda fajirci bai san komai a duniya ba, shi yake zare yake abawa a kansa. Mu kuma sai Allah yi mana karamcinsa. In dai ka ji inda muke, to inda ake ambatan manzan Allah ne, a haka za mu rayu kuma a haka za mu mutu. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Mun zo nan don mu karanta maulidi. Maulidi ne maulidi, mu zo mu zauna mu hira mu tattauna mu yi zancen annabi mu tashi. Wallahi tallahi shine muradin mu yi zancen annabi, domin an zancensa a gurinmu mu shine ruhinmu, shine ranmu. Mu faɗe shi, mu kalli irin jalalarsa da jamalarsa, mu farin ciki, mu ji daɗi, saboda shine ƙiblatul kulli, shine alƙiblar da kowa ya sa gaba, sallallahu alaihi wasallam. Domin gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To amma magana akan annabi kogi ne da bashi da iyaka, baharul la sahila lahu. Manzo Allah shine baharul lahil muhit. Shehu yana cewa alim ma alal baharul muhit wa tatruka sawaqiya la tujdi zama liman shaka. Yace kai bawan Allah, ina ma barin gaya ma abinda nake so, ka zo ka sauka a gaban albaharul muhit, kogin nan da ikewaye duniya, ikewaye gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan manzo Allah ke shine baharul lahi, shine kogin Allah. Baka ji da lailu ba yanzu da aka karanta? A cikin dalailu akwai wani darasi da yake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahar anwarika. Kaji fa, manzo Allah shine baharul anwari. Ina bayani zai yi wa nan? Waye zai iya yin bayani filla filla akan cewa sayyidul wujud shine baharul anwar? Ba zai gane ba. Kuma sannan yace wa ma'adini asrarika, wa ma'adinu asrarika. Annabi shine baramin asiran Ubangiji. Yadda za a zo a tona ƙasa a wani gurin a ɗebo ɗanyen man fetur, wani gurin a nemo gwal, wani gurin a nemo uranium, wani gurin a nemo farar ƙasa, wani gurin a nemo zinari, wani gidan gurare gurare. To asraran Allah kaf in ana nema inda za a je a tono su, a gurin manzo Allah za a tono su, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka farin ciki ya tabbata a gare mu da muka zo wannan halara mai albarka don karanta wannan maulidi. A farko dai yanzu manufarmu ta haɗuwa a nan shine mun haɗu don mu girmama annabi. Kenan ko gaban Allah aka je aka za mu ce. Nan da muka zo ba mun taho a zuciyarmu akwai bayanin wani mutum wanda ya mana wani abu za mu huce haushi ta hanyar kai masa hari da zafafan kalamai ba, ba ruwanmu da wannan. Idan ka zo nan ka zauna aka baka abin magana, to haƙƙin da za ka yi da abin da ake so shine ka faɗa ne, ka faɗi shugaba, wannan shugaba mai girman daraja wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai yi halitta irinsa ba. Lam yakhluqil khallaqu khalqan mislahu. Ko Shehu Yusuf Nabhani ya ce lam yakhluqil khallaqu khalqan mislahu. Kaji ma fa khallaqu da al khallaqu ya kira Ubangiji, gwanin halittar nan, sarkin halitta. Masana su ce saboda gagizar halittar Allah, duk sakan ɗaya sai ya halicci wani abu, sai dai kai ne ba za ka ga abin da ya halitta ɗin, amma a duniyar nan a sakan ɗaya bai halicci wani abu ba, ba zai yi ba. Halitta haliku, to duk yawan halittarsa min awwaliha ila akhiriha babu kamar manzo Allah. Malam, kaji wannan kuma saboda ƙarfi na shugaba, idan ka zo kana faɗa haka sai ka ji zuciyarka ma ta nutsu da abin da kake faɗa ne. Lam yakhluqil khallaqu khalqan mislahu, la khalqahu, la khulqahu, la menene, la shaklahu. Ko wani gun ya ce la aslahu. Ko to haka ne da alka ce Allah bai yi mutum kamar manzon Allah ba, to ta ɓangaren komai da Alfazazi za ka yana cewa wa fi kulli khairin jumlatan balagal mada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kowane irin alkhairi baki ɗaya balagal mada, annabi ya kai muntaha. Kisa ya faɗa a hadisi ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Ni Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko ni dan na cika manya-manyan ɗabi'o'i. Ya aiko ni dan na cika manya-manyan ɗabi'o'i, makarimul akhlaq, tadodi na ƙwarai. Yanzu duk duniya ba a taɓa yin mutum mai haƙuri kamar manzan Allah. Haƙuri, mai haƙuri, mai juriya kamar annabi, Allah bai taɓa yi ba. To shi sa kullum ina yawan maimaita wa mutane wannan yawan ambatan da kaji ana yi wa annabi, dama da Allah ya halicce shi ya sa masa suna Muhammadu, to a haka a wannan siffar wannan sunan ya ko dan duk siffar da Allah ya sa maka, ai kayayyakin cikin siffar su zaka ɗauka. Ko idan Ubangiji ya ƙaddara kai likita ne, to kafin ka zo ka fara aikin likita, ai ya tanaji patient ɗin da zaka duba ko? In aka nuna wa likitan, inda ba dan hijabi Allah ba, ya ga al'ummar marasa lafiya ga sunan wanda shi aka rataya wa a wuyansa, shi zai zo ya duba su, sai ya mutu shi ma saboda firgita, saboda an ba shi sunan addabib. Ko yanzu dama tsarin Ubangiji ai kawai gudanarwa ne, shiryawa ne. Yanzu nan ba unguwa ce ga ta nan unguwar Satatima ba, a ciki akwai mutanen da ya halitta a nan unguwar, amma ya gaya wa wani a cikin gaiba ya ce duk wuyar da za ka sha ka je ka nemo kayan miya ka kawo 'yan unguwar nan.
Kuna can kuna bacci da asusuba zai kama hanya, shine ta gudu a mashin malam, saboda izinin halara ya je in nemo inda duk miya suke, ya zo kurin ya zo ya baje su, ko kuma sai kun tashi ma kun gama hutawa ku, ya ce a tura yaro ya je gurin mai kayan miya can ya je ya siyo kayan miya. Don aka nuna masa kayan tarin kayan miyar da zai ɗauko ya dinga kawa nan, idan ya ce ni zan ɗebo wa'annan kayan miyar yanzu, in idan da a ce an yaye masa hijabi, yau ya siyo buhu ɗaya, gobe buhu biyu, Allah sabiƙin iliminsa ya ce za ka siyo buhu 10,000 nan za ka kawo unguwa, kai aka ɗorawa. In a haka ne abu zai yarda ba, amma saboda an sahale masa sai yi. To kowane mutum da ka sani an ɗora masa nauyin abin da zai yi. Idan malami ne, an tanadi tarin mutanen da za su zauna su saurare shi, kowa an ba shi nasa, kai ka koyar da su wani, kai wani su zo su saurare ka, kai su wani su zo su saurare ka, kuma abin ba zai saba ba. To shi kuwa shugabanmu malam, shi da aka yi shi, kayan ba na wasa ba ne malam, kayan ba na wasa ba ne. Shi gabaki ɗayan halitta aka rataye a wuyansa. Duk Rabbul izzati yana ta inna sanulqi alayka qawlan qawlan saqila. Aka bashi komai komai Allah ya bani. Shehu yana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ada wa nayyafa. Allah ne bashi malam duk abin da ka sani Allah ya ba wa annabi. Idan akwai abin da bai bashi ba, abu ɗaya ne tak, shine bai bashi ba, shine allantaka ne bai bashi ba. A ce shi ma Allah ne, a bai bashi ba. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu. Shi annabi bawan Allah ne, bawan Allah ne. Amma duk abin da ka sani Allah ya bashi, duk da ka sani Allah ya bashi. A gwayi gari ne a kira shi da Ubangiji ba zai yi haka ba, kira da Allah to ba a bashi wannan ba. Amma duk wata siffa ta kamala, in kana neman ina ta ƙare, ina ta tabbata, to sai gurin Annabi Muhammad, sai gurin shugaba. To don haka tunda ya yi shi yana nufin haka tare da shi, sai ya sa masa sunan da kaji sunan in kana da hankali ka san cewa duk abin da ka gani a gun mai wannan sunan babu mamaki, dan sunansa Muhammad. Muhammad Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi da hasan mahu. Kajifa shi shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattare masa komai, shi sai ya bashi Muhammadu. Ma'ana duk abu in dai mai kyau ne, na kyau ne, siffa ce ta kyau, to tana gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata siffa mummuna ko mai kanta ta in ya raba wa annabi, to Allah ya tsine masa albarka. Wallahi malam ba ku kwanto. Idan mutum ya ɗauko dauɗa da ta kai kamar ƙwayar zarra, ko a raba ƙwayar zarra gida dubu shiga janibin annabi, billahi lazi mutum ba zai cika da imani ba. Shi abin da aka halicci duniya dan a yi a ga sifatul hamdi a tare da shi. Shi sa tun daga nan Allah rabbul izzatu wal jalali bai taɓa yin wani abu ba sai abin da idace da sifatul hamdi ga annabi. Ko? Sai abin da idace da sifatul hamdi ga annabi sallallahu.
Kaga ai ya rubuta cewa a cikin sha'aninsa da ikonsa ya halicci annabawa da manzanni, ya halicce su. To kowane annabi a cikin ikon Allah sai Allah ya rubuta ya tanadar masa guri, ya tanadar masa kuma lokaci. Ko? Annabi Adamu an tanadar masa gurin da zai zo, an tanadar masa kuma lokacin da za a yi shi. Ai an san da wannan ko? Annabi Nuhu an tanadar masa lokaci, an tanadar masa guri. Annabi Musa da lokacinsa da gurinsa, Annabi Isa da lokacinsa da gurinsa. Kowanne haka. Amma shugabanmu shi an tanadar masa iya wani guri keɓantacce, shi aikensa daga mahudar rana ne zuwa mafaɗar rana, nan ne gurin aikinsa. Wannan na fili fa kenan na gwargwadon sanin iya abin da muka sani. Sannan kuma sauran masarautun Ubangiji dukkaninsu shine khalifan Allah a nan gurin, sallallahu alaihi wasallam. Sauran manzanni kowa da iya mutanensa, wani mutum 10 ne mutanensa gaba ɗaya, wani mutum 40 ne, wani mutum 300 ne, wani mutanensa mutum 1000 ne. Mutanen annabi guda nawa ne? Za su yi rugu? Ba su yi rugu ba. Shi duk wani ɗan adam Allah cewa iwa ma arsalnaka illa ka fatan linnasu bashiran wa nazira. To can ma sai ya ce Qur'ani Allah ya ce da manzo Allah ka gaya musu qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaji fa wannan sai annabi Muhammadu ma. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ni jakadan Allah ne a gurinku baki ɗaya. Kowa manzan Allah jakadan Allah ne zuwa gare shi. Tsiran Allah da aminci sabbata a gare shi. Kaga wannan ta ɓangaren aiki fake, ta ɓangaren aiki. Ƙur'anin da aka bashi ya fi kowane littafi. Da saukar ƙur'ani duk magana an shafe ta. Saboda haka ƙur'ani manzo Allah shi ya zo da shi. Saboda sunansa na Hamdu, baka ga siffar da aka bashi ba? Yanzu sai dai ba karanta mana da la'il ba, min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi. Eh, yanzu ka taba jin labarin wani an ce a siffarsa azharar launi sunansa? Eh, ai idan baki ne mutum kawai baki ne za a ce, ko idan jan mutum ne haka za a ce ja ne, an fari ne ya ce fari ne, ko? Mala, ni dai a rayuwar karatuna da nake duba littattafai ban taba jin wani mutum an ce azharar launi ba sai annabi. An kuma kai ka taba ji ka kawo ka faɗa. Min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi. To wannan azharar launin fa sai idan kan shi fa. Amma yanzu zuciyarka ta ta hoto da bidiyo iri-iri, wallahi tallahi ƙarya take hangowa. Ba haka ba ne, sai ran da gan shi tukunna, sai ka gan shi tukunna ma. Kailatu da ta gan shi ba ita dinga haɗa hanya ba, za ta faɗi. Su sai na Ali suka ce wanda duk iga annabi da niyyar zai gan shi, zuciyarsa sai ta yi fana'i da shi. Idan kuma ka gan shi baka san za ka gan shi ba, to allon ka faɗa ka ya dinga bugawa kenan, saboda kaga sadauki malam sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarka annabi. Sai a ce kana azharar launi, mai hasken launi.
Kuma sannan a da'aja, a da'ajul ainihi, wannan ido malam ya ƙasaita, idan da aka ajiye kimiyyar farko da ƙarshe a cikinsa, idan da ya ga Allah, wannan idan ya gyara wannan ido, inda ka gyara ɗazunan za ka kuma gyara. Wannan ido shine a da'aja, mai baƙin ƙwaye ido, mai farin ƙwaye ido. Yanzu galibin duk idon wanda ka kalla ai babu da ajo a ciki, musamman yanzu da talauci yau mutane yawa, saboda wahalar yau da gobe sai ka ga mutane waɗansu idansu ya hautsi ne gaba ɗaya. Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam shine a da'ajul ainihin. Bayan ainu a da'aja sai aka ce kuma anjala, anjalal ainihin, tsaga idansa kuma ta fita kowa kyau sallallahu alaihi wasallam. To da iya haka ma aka bashi, to duk duniya ba mai kyan idan annabi, shine anjala. To sai aka ce akwai ƙari kuma ashkala, ko ashkala a jikin farin idan kuma ado da aka yi da jajayen jijiyoyi masu kyau, shine ashkala. Sannan kuma a hadabal ashfari, a hadabal ashfari, wannan gashin idan a jere ke jerawa ta halara, Allah ne shirya masa wannan gashin ido nasa, shine a hadabal ashfari. Ablaja, sai da Ummu Ma'abu da aka tace da na ga manzon Allah sai na gan shi ablajul waje, mai hasken fuska. Kuma ka san ita wannan siffa ta annabi ba ta ta'allaka da sababin da yake haifar da kyan siffa ba, shine abin da galibi ba a faɗa. Duk mutum kyakkyawa idan aka ga dama sai ya koma mummuna, ko ba haka ba? A daina ba shi abinci a gani kaga yadda zai dawo, ko kuma wani dalili ya sa ko a zo tashin hankali, yaƙi ya zo, ya yi gudu daga nan zuwa Gwarzo, gudun rai, kaga kyan zai zo? Eh, gudu kyau ba guduwa zai ba. Kaga wannan kenan. Dukkan mutum, dukkan mace, dukkan siffar da aka bata tana yan shekara wato 20, 25 ko 30, kyau ina gudana da kyan ƙuruciya. Malam, ba ta shekara 80 a duniya, ba ta shekara 80 za a ga kyan nan, sai dai a tarihi kuma ce da can jikokinta suke, kin taɓa yin kyau? Da ce da duk unguwan nan ba mai kyau na, yanzu kuma ta dawo fuskarta ta zama kamar tsimma yanzu, ko ba haka ba? Kaga kyau ya tafi, ko kyau ya tafi. To shi ko shugabanmu Allah, duk sababin da sai da shi za a yi kyau, shugaban ruwansa da wannan, ba ruwansa da wannan. Shi Allah ne ya shirya shi a haka, ko da wannan sababin ko babu, shugaba kyakkyawa ne. Yanzu sai da Ummu Ma'bad da ta siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani irin hali ta siffanta shi? Eh, kuma manta a tarihi a kashe mutane da suka je ƙofar gidansa, Suka yi cincirundo a ƙofar gidansa, haya kilas masu kashe mutum. Suka ce in ya fito ga abin da za ku yi mana, ga ta kubba nan an shirya sunkuru, wai in ya fito ga abin da za su yi masa. Kuma Allah ya yi masa wahayi i gaya masa, wa iz yamkuru bika allazina kafaru. Ga sunan fa a waje sun gama mitin yau gaba ɗaya, sun ce li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Ko wasu sun ce a gine ka a ɗaki a dinga baka gurasa ƙwaya ɗaya kullum haka mutu. Wasu sun ce a ɗauke ka a kai ka wata ƙasar a wurgar da kai a dawo. Wasu sun ce a kashe ka. Allah ya ce wa yankuruna wa yankurullah. Shikenan ya duba kuma ga masu kashe mutum ɗin gashi nan a ƙofar gidansa. Auna idan kai ne daga haƙusu ba nan launin ka zai canja ba, wannan dole tafi ba. Wani bawan Allah ya taba zuwa wajen Shehu Alharazimi. Malam, ban taba ganin inda su faɗa ta canja a lokaci ɗaya irin wannan lokacin ba. Ya yi tafiya zai dawo da safe. A daren kurin waɗansu suka je suka ɓaɓɓalle ƙofar gidansa suka shiga, suka tashi matansa, ina wane yake? Baya nan. Ga kuɗi a ɗakinsa, kaya kaya, ba su ɗauko ƙwandala ba, wai shi suke nema. Malam, lau canjawa yi saboda tsananin tsoro. Shugabanmu shi ko ya je gaban waɗanda za su kashe shi, amma shi fa Allah ya gaya masa ya ce wallahu ya asimuka minan nas. To wannan bodyguard din yana tashi. Lokacin fitowa Allah ya ce ne maka izini ka fito ka tafi hijira. Kaga aida sai ya ce to ya zan yi da masu kashe mutanen nan? Ina Allah ya kama ƙofa ya buɗe ya fito, yana cewa waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Ya buɗe ƙofa ya fito gaban su ya tsaya. Sai yaya? Ai ka san ba yanzu aka faɗa ba, aka ce shine ma'adina a sarari. Ka san da sirrin da ya wannan amfanin? Eh, yanzu ba a garin nan mun rayu da jikansa Sidi Muhammad ba? Eh, Sidi Muhammad jikan manzo Allah ne. Da aka yi yaƙin duniya na biyu, kowa ya ji da kunnensa a garin nan an yi hira da shi a gidan talabijin. Ice yaƙin Hitler, kullum da aka kama su aka kulle su, kullum ya zuwa ɗau mutum ɗaya, ashe yankawa suke yi. Ran da igano haka ya ce da su yau za mu fita ka gurin nan mu tafiyar mu gida. To ta ina? Ya ce yau za mu fita. Da kansa ya faɗa, ni na a gaba na a talabijin ya faɗa. Ya ce can lokacin da na ga ya yi zan fita ɗin gari ya waye, na ce kowa ya dafa jikina, wanda ya tsufa ya dafa ɗan wansa. Fita muka yi tafiya mu. Jikan manzan Allah ne. A gaban ya rubuta da lailu a minti ɗaya. Ai shi sa duk wayannan abubuwan mamaki fa, in ka san annaba hakika to shi ba abun mamaki ba ne a gunsa. Shi tuni duk ya raba da su wannan abubuwan a gurin masoyansa. Eh, Sidi Muhammad. Sidi Muhammad ya rubuta Qur'ani a minti ɗaya. Duk a garin nan kowa ya gani ai, ko? Kuma ba wai a nesa ba, yanzu a makotan unguwan nan ne. Ko? Eh, ba za ka yi wasu shirya unguwa biyar bai kaje gidan Sidi Muhammad yanzu. Ko? To. Sai da Lujudi ya fito gabansu ya tsaya. Ya tafi gidan Sayyidina Abubakar ya ɗauke shi suka tafi. Suka je kogon sauro.
Malam, iya hawa kogon sauro kaɗai sai ya fitar da kai daga hayyacinka. A cikin duhun dare kuma a ce kai ma za ka doshi kogon sauro a duhun dare. Ai ba za ka iya zuwa kogon sauro a duhun dare ba. Ne ba za ka iya ba. Sai dai ka bari rana ta hau kogon sauro. Masu kashe mutane suna ta bacci. Ya tafi kogon sauro. To ba za ka yi tambaya ba a ina ya karya kumallo? To babu shi. A ina ya zauna ya huta? Zafi ne kawai ana ce mala. Ya shiga ciki suka zauna kwana 4 a ciki. Yanzu ko ɗaki ne lafiyayya ka ce shiga ka kwana 4 a ciki, ai ka shiga tashin hankali. Ballantana dutse mala. Ya shiga ciki ya zauna sallallahu alaihi wasallam. Da shi da Sayyidina Abubakar. Da suka fito suka ɗau hanya, ƙishirwa malam ba a maganata, da yunwa da wahala. Amma da sai da Ummu Ma'abadu ta tashi za ta ba da bayanin siffar da ta gani ta annabi. Malam ba nan ta gigita mutane ba, a nan ta gigita mutane. Sifihi liya Ummu Ma'bad, Ummu Ma'badu siffanta min shi. Malam a ciki cewa take ra'aitu rajulan zahiral wada'ati, wani mutum ne mai mabayyanin haske da kyau a fili. Ta ce kuma da na ganshi sai na ganshi a bulajal waje, fuskarsa haske take yi kamar wata da ran 14 ne a bulajal waje. Sannan ta ce lam tuzir bihi sa'alatun, shi shugaba gashinsa kyakkyawa. Ta ce kuma ga idansa a da'ajun, ga kuma haske a cikin idansa a hawaru. Sannan kuma ta ce a zajjun, ta ce kuma a ƙaranu. Haka ta ga manzo Allah. Sannan kuma ta ce da mijin nata shi kuma da na gan shi har yanzu a jimalun nasu min ba'idi, ya fi kowa kyau daga nesa. Eh? Ya fi kowa kyau daga nesa. Ta ce amma inda ya bambanta da mutane wa a hasanuhum wa ahlahum min qarib, amma ya fi kyau, ya fi ƙaye, ya fi gwaninta kyau idan ya zo kusa da kai. A nan ya watsar da duk sauran mutanen duniya malam. Sai ka ga mutum kana gano shi a nesa, ko wata mata ce kana gano ta a nesa ka ce waccan kyakkyawan mata ce, kamata ya ma waccan ina ma a ce na aure ta. To tsaya ta dinga matsowa kusa da kai, tana matsowa tana matsowa, sai ka gama ashe tsohuwan mata ce. Sanda za ka canja hanya ma ka wani gun baka sani ba. Amma ka ji ita abin da ta faɗa da ta gama manzo Allah, ta ce ajmalun nas ahsanun nas min ba'idin, ajmalun nas min ba'idin, ya fi kowa kyau daga nesa. A lokacin fa wannan kwanaki hudun nan na wahalan nan fa duk su yayi fa a lokacin nan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. Allah ya kara masa tsira da aminci. To kaga saboda wannan suna nasa na Muhammadu, sai Allah ya bashi kyakkyawar sura, sai Allah ya bashi siffa kyakkyawa.
Tunda Allah yake halittar ɗan adam bai taɓa halittar kyakkyawan mutum kamar manzo Allah ba. Kaga ai malam, mutumin da za a ce kyakkyawa ne sai mai samun kayan daɗi, yana ci, yana cin abubuwa masu gina jiki, sai siffarsa ta kyau ko? To shi sau ɗaya yake cin abinci shugabanmu. Sau ɗaya baya cin abinci, ya ce sai bana cin abinci sai na ji yunwa, kuma sannan in zan ci abincin sai in ci ɗan kaɗan, ba zan cika ciki na ba. A haka ya rayu, amma ya fi kowa kyau. Sannan kuma su wanda suka gan shi sun ce in kana so ka ga abin da ya fi lu'u-lu'u kyau, to ka dakata manzan Allah ya gumi tukunna. To guminsa ya fi gwal kyau kyau. Sannan kana so ka ji abin da ya fi almuski ƙanshi, to ka tsaya manzan Allah ya gumi. In ya gumi, to wannan gumin ya fi almuski ƙanshi. Sai da musulmi ta dinga ɗiban gumin ai tana zubawa kwalaba. Da ya tambaye ta me kike yi da shi, ta ce na ji alhu fi ɗibina. Kaji mu'jiza mana, na ji alhu fi ɗibina, a cikin turaren mu muke zubawa, ɗigawa muke a cikin turaren mu. In muka ɗiga a cikin turare to ya fi kowane turare daɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an taɓa samun labarin wani mutum a duniya da yake da wannan? Eh? Haka ba taɓa samu. Kuma ka faɗa ka shiga duniyar gaibu ma ka ce ba za a samu ba nan gaba. Ya ce waye san gaba banda Allah, to a nan gurin ka san gaba. In dai a nan ɓangaren ne. Tunda ai ba za a yi irin kamar manzo Allah ba. Sai Allah ba zai halitta mutum da kyau kamar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shine aka ce unuquhu min safa'il fiddati, wuyansa. In ce kana so ka ga kamar gul ne yake zuba, to kalli wuyan annabi. Wani irin launi ne da ya fi ƙarfin bakin kai iya fassara shi. Sallallahu alaihi wasallam. Ga gashinsa kuma, gashinsa wanda wannan gashin shine maganin duk wata cuta a duniya. Duk ciwon da kake ji a duniya, in aka jika gashin annabi ka sha ka warke. Wallahi sai ka warke. Shekara 1000 gashi ya za iya shekara 1000 a duniya? Har yanzu akwai gashin annabi a duniya. Girma ma yake yi ko? Yanzu da muka je Madina a Maka ba sun nuna mana ba gidan sharifan nan? Suka ɗauko mana gidan totuwar, wato totuwar wannan abin zuma. Ita ma ba sun sa ta a gidan gilas ba. Kaga ai mun tambaya cewa suka yi ai shi wanda i ba su gashin ice yadda ake a jikin totuwa ake samu a sa a riƙe ya kale gashin a jiki, totuwar zuma, wadakin na zuma. Ai kaga sharifin da ya faɗa mana ya ce ina gaya musu suna tunanin a ina za su samu kakin zumar da za a makale. Da safe sai zuma ta zo ta yi musu wannan totuwar ta yi tafiya. To totuwar tana nan ita ma, ni baki da baki ya gaya. Gashin shugaba ne a ciki. La haula wala quwwata illa billah. Bai kai tsayin dan yatsan nan ba fa, rabin dan yatsan nan. Guda biyu suka fito da shi, ɗayan shine ya haifi ɗayan, saboda ya yi tsawon da za a yanka shi a sa shi ma a yi masa gidansa da wannan sai shugaba ma. Wannan fa duk abubuwan fili ne nan, magana tsakaninsa da Allah kuma sai shiru. Wannan matsayai ne da Allah yake so kowa ya dinga dubawa ya gan shi da su a duniyan nan. Allah ba mu albarka manzo Allah. Allah ba mu albarka annabi. Rigarsa tana nan a gidan tarihi.
Shugaba malam idan a kunan muka ganta a ce ka ga rigar da Sayyidul Wujud ya saka a jikin shugaba fa malam. Ranar da yana zaune wani aljani ya salama, Allah ya kira mutum, kira shi, yana zuwa ya ce daga mutu jinni man anta, na ji muryar ka ta aljanu ce malam, ya sunanka? Sai zauna ya gaida shugaba, ya ce ana bane ya ji ƙwarai kwani aljani ne, aljani ne, sunansa Hamatu ɗan Aibu Talakis, kakansa na huɗu shine Iblis. Ya ce yi mana bayani, ya ce duk annabawan Allah na taɓa ganin su, ya ce ba a samu ko wani tsawon shekaru dubbanni, ya ce ba annabin da mana bayanin ka ba. Ya ce annabi Allah ya fi bayanin sa Qur'ani. Ƙwarai. Kisa shi ma dai ya kuma zancen annabi Musa. Saboda malam ya yi fana'i da annabi, ya yi fana'i da shugaba. Isa ka ji Ubangiji duk yana yawan su shi ma. Ya ce kuma ya ce da ni idan na haɗu da kai rai ya kai ni in karanta gaisuwarsa a gare ka. Allahu akbar. Ya ce kuma ya ce in nemi alfarma a gurinka. Kan ma da wani littafi da ba a ba wani annabi irin wannan littafin ba. Ya ce abu ɗaya zan nema, in nemi alfarma ka biya min da bakinka. Ya ce domin in ka biya min da bakinka ka fi kowa iya karanta littafin. Ai shugaba sai fara karatu mana. Karantu wal mursalatu urfa al'asifati yafa. Dama shugaba ya ce duk annabawan Allah masu fuska ne masu daɗin murya. Ya ce amma naku annabin ya fi kowa kyan fuska da daɗin murya malam. Ba malam. Haka Allah ya shirya shi fa. Yasa duk mutum da yake neman ya kai ta waya ga annabi, wallahi tallahi Allah ya tsine masa. Ko ya ji labari ko bai ji labari ba. Eh, kuma an tashi kiyama zai ga dan wuta ne shi. Ba wani haufi. Eh, allazina yuzuna rasulallah lahum azabun alim. To ma kana lakum an tuzu rasulallah. Ce ku yanzu a hankalinku ma kwa cuci annabi. Eh, kwa cuce shi. Shi sai dai ku bashi komai. Malam matsayinsa ba ƙarami ba ne malam. Su in ka tambayi ahalin kitabu su sun san shi ai. Sun san shi. Ranar da sahabin manzo Allah Haɗibu ɗan Abi Balta'a ta je gurin Najashi. Ya ce da shi to amma ina tafa da wasiƙa kuma daga gurin Annabi Muhammad. Ce kuma wasiƙan nan kai za a zo a karantawa. Najashi shugaban ƙasar Ethiopia, shugaban Habasha, sarkin Habasha, wanda sahabbai suka yi gudun hijira zuwa garinsa. Malam da iji cewa ga wasiƙan manzon Allah nan, sai ya ce da mai karantawa saurara kaka karanta tukunna ɗaya. Ya tashi tsam daga kan karagan mulkin nasa, isa ko ƙasa ya zauna. Dun kufar da kansa, yake karanta min zancensa. La haula wala quwwata illa billah. Ai mutane wasu dama Allah ya yi su ‘yan wutan ne su. To shi sa ba za su gane manzo Allah ba. Wasu kuma Allah ya yi ‘yan aljanna ne su. Shi sa in suka zo duniya sai su nace a kan ƙofar annabi. Wannan an shiga aljanna ke, an samu albarka. A nan Allah ya tare albarka ta zahiri da ta baɗi. Ubangiji ka ƙara mana san manzon Allah.
Allah ya ƙara mana son shugaba. Allah ka sa mu rayu da shi a nan duniya, mu rayu da shi ranar mutuwanmu. Ranar wafati in ta zo, kai ta addu'a Allah ya sada ka da annabi. Shehu Ibrahim ya ce muqasatu amradin wa naz'in wa sakratin tu'awwiduni an huduran wa mashhada. Yace ni ya Rasulullahi, taimakon da zaka yi mu wannan magagin mutuwar da ake yi da tsananin ciwo, to ni abin da zaka yi min taimako ɗaya kawai in ganka a gabana. Ko in na ganka a gabana shikenan, magana ta ƙare. In dai shugaba ya zo ka tuna da ciwo, eh? A ciwo. Akwai ɗan uwa wanda shine kisa da zan rufe da ita. Ya rasu kashe gari na je gaisuwa, mahaifinsa ya ce da ni, malam, wani abu ya faru. Me ya faru? Ya ce yaron nan da ya rasu wato ba shi da aiki sai salatin annabi, ba shi da aiki sai yi wa annabi salati, kullum aikin kenan. To shi kenan, ciwo ita ciwon ciki, aka zo asibiti. Da aka zo asibiti likita ya ce cikinsa akwai ciwo, ta yi operation. Aka yi operation aka cire ciwon. Da aka yi masa ɗinki, bayan an fito da shi da operation, sai likita ya ce idan ya farfado ko ya ce a bashi ruwa ka a bashi. Suka ce kar a bashi ruwa, in ji likita ba, in kuka bashi ruwa aikin nan zai lalace. Shike malam sai bayan rana ta ɗaga sosai kawai sai bawan Allah ya farka. Yana farkawa sai ya ruwa mai tsanani. Ce ruwa, a karkace ruwa, likita ya ce kar a baka ruwa. Kar a bani ruwa a wannan halin da nake ciki yanzu. Ce ku bani ruwa in sha, ku bani ruwa in sha. To yana azazzala cewa a bashi ruwa, sai ɗan uwansa sai saboda tausayi ya ce wallahi ko mutuwa zai siya siyo ruwan nan ya bashi. Ya maza ita fita ya je tsallaka titi, ya je siyo ruwan roba ya shigo. Ya shigo ɗakin, ya ce yana shigowa sai ya ga kuma ya daina buƙatar ruwa. Ce ba na son ruwa yanzu. Ce kuma ban taɓa jin lafiya a duniya irin wata yau ba. Ce ai kana fita waje, ya ce sai manzon Allah ya shigo nan ya kama kaina nan ya ɗaga ni, ya bani ruwa na sha. Ya ce yanzu ba na buƙatar komai a duniya. Ya ce ina ganin zaman duniyan ma ni ya ƙare a gurina. 'Yan mintuna kaɗan kuma ya koma ga Allah. Ya ce nan ya kama kaina ya ɗaga ni, ruwan da kuka ki ku bani, shi ya zo da ruwan da kansa sai ya bani na sha. Shine tu'awwiduni an haquduran wa mashhada. Shugaba fa ba wai tarihin jiya ba ne. Yan kaga kana ɗaukan wani tarihin wani mutum ne can a aka yi shi, to ka ƙara aiki ba ka je ko ina ba. Shugaba da shi ake rayuwa malam. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara mana sansa, ƙara mana hidima a gare shi. Allah ka samu rayu da shi, mu mutu da shi, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu gama lafiya. To an yi awa ɗaya, za mu dakata a nan. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mana daga cikin masu yawan ladabi a tare da shi. Ba abin da Allah yake so irin ka dinga yawan manzon Allah ladabi. Ko yabo za ka yi, ka yi wa shugaba ladabi. Kaga irin baiwar da Allah ya yi wa su Malam Hafizu Abdallah ke. Kasidunsu suna cike da ladabi ga annabi da ambatansa na ƙwarai malam, haka ake so. Da ambato na ƙwarai haka ake buƙata, mu faɗe shi kuma a cikin ladabi. Allah baya so a yi masa rashin ladabi. Duk wanda yi masa rashin ladabi Allah ya karera ya shi yanzu.
Eh, to Allah kai mana luɗufi. Eh, Allah kai mana luɗufi. Allah sa mu gama lafiya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka sa wannan rayuwa da muke yin ta ya zama mun samu babban rabo a cikin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.